الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wanda yake bibiyan al'amarin abin da ya shafi matafi, sawa'un a babin sallah ne ko a babin azumi, zai ci karo da abin da ake ta maimaita shi. Kowane lokaci zaka ji daga an ɗebo magana sai a ce sai an je haddu tarakhus, sai an je haddu tarakhus. Shi menene haddu tarakhus din? Wadda daga nan ne mutum yake da ikon, yana da daman da zai iya yin rage sallah maimakon huɗu yayi biyu, ko kuma yake da daman da zai ci abinci ko ya sha abun sha ko ya yi wani abun da zai yi daidai da wanda baya azumi a matsayinsa na wanda yake da daman shan azumi a shari'a. Tunda dama kamar yadda muka sani, shi matafiyi inda ya cika matafiyi, tafiyansa ta kai kilomita 44 misali zuwa da dawowa, ko da zuwa da dawowa ne, ko nisan wurin a tafiya kawai ya kai 44, ko kuma inda zaka haɗa zuwa da dawowa ɗin ya kai 44, to a wannan muhalli ɗin dole ne mutum zai yi ƙasaru a sallansa, zai yi maimakon raka'a huɗu ya yi biyu, sannan kuma dole ne zai ajiye azumi. To zaka ji ana ta cewa haddu tarakhus. Menene haddu tarakhus ɗin? Haddu tarakhus shine muna da alamomi guda biyu waɗanda malaman fiqh suke ambata domin gane haddu tarakhus. Alama ta farko ita ce ya zamana cewa mutum ya kai mataki ko ya kai muhallin da ba zai ji kiran sallah na garin da ya bari ba. Ba zai ji kiran sallah na garin da ya bari ba. To wannan muhalli shi ake kira da haddu, shine alaman farko na gane haddu tarakhus. Sannan kiran sallan da ba zai ji ba, mun san kowace gari tana da ɓangarori guda huɗu: gabar, yamma, kudu, arewa. To ta wace ɓangare ya fita? In ya fita ne, ya fita gari ne ta gabar, to ya zamana cewa ya je muhallin da ba zai ji kiran sallan, inda za a kira sallah a ƙarshen gari ta gabar to ba zai ji ba. Ya yi nisa kenan, nisan da da za a kira sallah a ƙarshen gari ta gabar ba zai taɓa jin wannan kiran sallan ba. Wannan shine alama na farko. In ya kai wannan muhalli ɗin to zai iya, wannan alama ce ta farko da ake iya tantance muhallin haddar tarahus, cewa ya kai ko bai kai ba. Alama ta biyu kuma shine ya zamana cewa ba zai gano, baya ganin gine-ginen garin. Baya ganin gine-ginen garin. Ma'ana gine-ginen ƙarshe na garin kenan. Tunda ai kowane gari akwai gidajen ƙarshe. To baya hango gine-ginen ƙarshe na garin. To shi ma wannan shine alama ta biyu da ake gane hadda tarahus da shi. To amma bisa ihtiyati a fatawan Sayyidul Qa'id Imamul Khamenei, dole ne a yi duba zuwa ga abubuwan guda biyu duka. Na farko, mutum zai lura da cewa inda yake a yanzu duk in za a kira sallah a ƙarshen ɓangaren da ya fita gabar ko yamma ko kudu ko arewa ba zai ji ba. Na biyu kuma ba zai ga, ya daina ganin, ya daina hango gine-ginen garin. Da zai juya duk ɗagyalgyal ɗinsa ba zai hango gine-ginen garin ba. To a wannan muhalli ɗin mutum ya halatta, ba shi da matsala, zai iya cin abinci a matsayinsa na wadda yake da daman shan ruwa a lokacin azumi a matsayinsa na matafiyi. Sannan kuma a wannan muhalli ɗin zai iya rage sallah a matsayinsa na matafiyi wadda ƙasaru ya hau kansa. Wannan shine abin da ake nufi da haddut tarakhus. Insha Allah ta'ala muna fata Allah madaukakin sarki ya datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.